Nufin amiranci ne harka ba, yana nufin mukami ne harka. An fahimta? Me ya harka? Rike mukami. Kowa yana da mukami ne anan? Duk kowane kowane kunan ba mukami ne? Ba mukami ne harka. Mukami amana ne aka baka. Mun ce kai ne ko ɗayan masan kuɗi, amana aka ba. An ce kai ne shugaban lajinan ilimi, amana aka ba. In mun ce kai ne mai kula da asusun, amana aka ba. In muna da gonan kaji muka ce kai ne mai kula da kiwon su, amana aka ba. Ran da aka ce maka kai ba yanzu kiwon kajin nan da muke yanzu mun fasa, yanzu raguna za mu yi, kuma kai baka san kanka na rago ba, shi ke nan shi ya ƙaya. Je kai harkan ka ce yaushe za a samu kaza, sai ka mata kiwo. Ko ba lura ba? Ba ai kai ka zama kayan iltizami da abin da ake faɗa da abin da ake aikatawa shine harka, ba riƙe mukami ba, riƙe mukami. Riƙe mukami ko muna iya ganin mukamin da ya fi cancanta da kai mu baka. Mun yi tunanin shi Malam Muhammad Hassan za mu tura shi karatu ƙasan waje, ya je ya sha kurumin sa ya shekaru, kila ya dawo da rawani. Kun ga daidai wannan lokacin, kun ga concept ɗin ta da wani kila ya riga ya kauce, shi kenan sai sabon fikira. Kila ma in ya je sha karatun sa ya zo da rawani, ku ga tunani ya shi ma ku ji ƙarin ɗan sako ba insha Allah. Saboda haka ba wannan mutum ya kauda tunanin cewa ana yin rigima da wani mutum. Ba fa rigima ke ba, ana rigima da wani mutum ko an raina mutum ko an ki wani mutum ba, san ba haka ba. Muna ƙoƙarin ya zama fikiran nan ta zama bai ɗaya, kuma ba wanda aka raba shi da harka, ba kuma wanda aka kora. An fahimta? Sai dai in shi mutum ne dan kashin kansa yake neman ya fitini kansa, amma ba mu fitin kowa ba. Ina fata wannan bayanin ya warkar. Wannan shi ne da yake yanzu ana jiran mu gara mu garzaya. Oho, eh, da akwai wasu ba shi kenan. Wannan yanzu akwai wasu da nace su ma za mu dan za mu gaggaisa da su, su zo nan. Mun tashi wanda sai mu gaisa, sannan sai mu wuce wajen taro. Saboda haka yanzu yan uwa suna iya kama hanya zuwa wajen Doktor, insha Allah rabbi.